Faɗuwa ko gawa ta zo, Allah ta faɗuwa. Sani shagon farfada.
Banda kokowa, in za a yi dambe a yi dambe. A biya 'yan kallo, banda kokowa. In za a yi dambe a biya 'yan kallo, a biya 'yan kallo.
Sani, a ka tsaya ka tsaya ba mu karuwanci, ka tsaya ku mutu kawai. Kada ka hana ka tsaya ku mutu. Ka tsaya ku mutu. Gobe idan Allah ya kai mu, dogon kyalli ba ka sa kayan ka ba, Allah ya kai mu gobe, dan ba za ku na naira 50,000. Na gida Alhaji, dan ba za ku yi na naira 50,000, wanda aka buge naira dubu, wanda aka buge naira 20,000, wanda ya buge naira 30,000. Ali Kanin Bello, garkuwar Cindo, kai ma ku shirya, wanda aka buge naira 20,000, wanda ya buge naira 30,000. Amma sai mun yi final mun sannan za a yi dambe naira 16,600. To ni ma zan ba da nawa sai a ƙara. Yau wajen ka sa kayan ka, ka shirya don gobe ka zo da shirin kan ma da wani tsohon ko ka za ka zo da shi. Ka ba Allah, ka ba Allah da baran ya ashe, ni ma zan ba da nawa. Ba a shi makira da gobe. A shirin. Sabar! Da zama ba ya fa yaki. Kura uban kai. Magana ta kare gare ka.
Da shi da dogon kyalli. Gobe idan Allah ya kai mu, muna dambe Ali Kanin Bello garkuwar Cindo. Gobe idan Allah ya kai mu, muna da final tsakanin dogon Aleka da ɗan Aliyu. Gobe a nan gidan nan mai girma, mai daraja, kwamishinan wasanni da al'adu. Kuma mun dakatar da ɗan Alin Bata Isarka da shi da autan ɗan kunsa tsawon shekara guda. Kuma akwai ɗan dambe, akwai ɗan kallo wanda muka dakatar da su shi ma tsawon shekara guda. Kuma ina sanarwa da mutane da suke jin jita-jita, su ce wannan, su ce wannan. Mai girma, mai daraja Muntari na Amadu babu ruwan shi a cikin wannan harka. Kar ka ji an ce an yi kaza ka ce Muntari na Amadu dan yana mai gidan wani ɗan Ali ka ce ya abin nan. Shi bai ba da zaɓi ba. Ya ce wannan dambansa ne, kuma shi ba shi kaɗai ne mai gidan ɗan Ali ba. Yana da mai gida, shi yayan gidaje da yawa. Yau in babu shi ya faɗi ya rasu ma wanda zai ɗauke shi. Da haka shi ba zai danne masa haƙƙinsa ba. In ya ga yana so zai yi dambe, ya je ya yi dambe. Idan kuma baya son ya yi dambe, wannan ruwansa ne. Ba zai yanke hukunci ba, balle a ce shi ne. Don haka wanda suka yi abin nan mutum biyu da kuma mun dakatar da su shekara guda da shigowa gidan damben nan. Su ma kuma wannan yan wasa da muka yi shawara da federation na Najeriya, ciyaman na federation na Najeriya na ƙasa gaba ɗaya, muka ce ga abin da yake faruwa, ya ce to a ɗauki sanda a buga. Kuma Aka ɗauki sanda aka buga. Muka yi magana da mai girma Aminu Goje, shi ma ya ce a ɗauki sanda a buga don ci gaban wasanmu na ƙasa mu da baki ɗaya. Da haka gobe muna da final tsakanin ɗan Aliyu da Dogon Aleka, saboda shi bagon ɗan Kanawa shi ma an yi a takalin ɗinsa. Da haka Dogon Aleka da shi da ɗan Aliyu, wanda ya zo na ɗaya yana da mota, wanda ya zo na biyu yana da mashin. Idan Allah ya kai mu gobe a gidan nan, Allah ta ba mu sa'a da rabo. Duk masu son ci gaban jihar Kano da ci gaban damba a Najeriya, idan muka ce za mu ci gaba da ba ma hukunci, to abin da fa lalacewa zai yi. Ba wai ɗan liti za ka ce za ka ɗan liti baƙin ciki ko ɗan liti ya samu kuɗi ko a'a. Kuɗin wasa na wasa ne. Shi kuma ɗan liti ma an ka za ka baƙin ciki da shi akan kai ya samu wani abu, do or die ne. Dan yanzu abin da zaka ne, abin da yake zai kai gidansa shi da iyalansa, shi da yake nema, ko ka kashe shi ne ko ya kashe ka. Dan da harkar nema a Najeriya, kowa abin da ya sa bakinsa yake nema. Da haka idan kana muna da ɗan liti, ko kana da ɗan liti akan Allah ya masa arziki ko Allah ya masa kaza kan gefe guda, amma in ka ce za ka yi a takalin ɗin don ba a Najeriya ko a jihar Kano, ba faɗin liti za ka yi a takalin shi kaɗai ba. Akwai mutane da yawa da suke neman abinci a gidan nan da su kake faɗa. Da haka muna shaidawa cewa al'ummar jihar Kano da Najeriya ga baki ɗaya, gobe idan Allah ya kai mu akwai final tsakanin ɗan Aliyu ɗan Shago da Dogon Aleka. Wanda ya zo na ɗaya yana da mashin, wanda yana da mota, wanda ya zo na biyu yana kuma. Gobe idan Allah ya kai mu, garkuwar cin da zai dawo da takobi. Zaran wanda za mu ci gaba da wasan takobi, wanda ya zo a yi da shi, wanda bai zo ba kuma in ya zo daga baya an ga za a iya sa shi a sa. Allah ka ba mu rabo sa'a, Allah ka sa mu gama lafiya, Allah ka raba mu da bakin ciki da hasada. Duk da ka mana hasada a nan gidan, Allah ka raba mu da shi lafiya, Allah ka sa ya je can kan ya bincike mu.
Yan kallon da gana shigowa fa.
Ɗan kallo, mun hana yan kallo guda biyu wanda za su shigo cikin gidan nan, ba sai mun kama suna wasu su san kansu. Idan sun gyara hannun su shi kenan. Bayi wa mu tara al'ummar jihar Kano ga baki ɗayan su mu ce a'a ba kuna zuwa don nishaɗi don jin daɗi, ku zo ku ce a'a ba za a yi ko kuma ba za a yi ko ka dinga mai jikin mutane ɗaya a kudu ɗaya a arewa. Muna nan kuma muna ganin waye da ke baya za mu yata kana ɗin shi. Don wannan shekaran shekara ce ta gyara. Gwamnati ta ba mu dama, mai girma kwamishinan wasanni ya ba mu dama da duk abin da mun ya dace mu yi. Allah ya ba mu sa'a da rabo.